Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid. Kashi na 21 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hajja ta dafa ƙirji ta ce mahaukaciya kuma. Mikewa Junaid ya ɗago ta da gudu Hajja ta yi waje. Sajiya suka rufa mata baya da gudu suma. Momi ta ce Ahmad. Tsayawa ya juyo a hankali yana kallon ta, sakin hannun Jasmine yayi. Ya karasa kusa da ita cikin sanyin murya ya ce na'am. Jin bata amsa ba ya ɗago kai yana kallon ta. Ganin yadda fuskar ta ya sa jikinsa ya yi sosai sanyi sosai. Dare ta ce wace ce yarinyar nan? Kasa cewa komai yayi ta masa wani tsawa ta ce ba magana nake ma ba. A hankali ya ce ita nake son aure momi, dogon labari ne. Ki haƙuri da na ɓoye miki komai, tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Mari momi ta sauke masa. Humaina da ke tsaye bakin ƙofar ɗaki tana kallon duk abin da ke faruwa ta juya a hankali ta bar wajen. Limshe idon sai ya buɗe, Hajiya na tafa hannu ta saki shewa ta ce maganar Suhaima dai ya tabbata. Hajja ta leƙo falon ta ce amma na tausayawa da ɗaɗɗan rayuwarka Ahmad gaba ɗaya, ka rasa shegiyar da za a kawo mana matsayin sarka sai mahaukaciya. To Allah ya sa Allah sai ya mana hisabi da kai. Kuma maza ku kira mun ubansa duk inda yake ya dawo ya ga me ya haifa mana kansa. Hafsat da tausayin Junaid ya rufe ta ta juya ta nufi ƙofa da sauri. Saima ta finciko ta ta ce ke kuma algunguma munafuka. Har da yi ma mahaukaciya jagora ko? Mari mai lafiya Hafsat ta sauke mata. Hajja ta ce Rama tun kanta rama Hafsat ta kuma sauke mata wani. Muhibba da Sadiya suka yi kanta ta fusgi wani best ƙato a falon ta ce. Iriyar iskar da ta matso kusa da ni, wallahi sai na buga mata kuma babu abin da zai faru. Don ba ku san wane ne ubana ba. Yau Allah ya ga dama kuma sai ya ɗaura muku haukan, sai mu ga yadda za ku. Kuma mahaukaci ai mutum ne, ba son ku Allah ya fi a kanta ba da ya bar ku da hankalinku. Ko ba abin farin ciki ba ne ɗanku zai yi jihadi ma? Ga dai gida kamar babba amma ƙarami ne. Jefar da bes ɗin hannunta ta yi ta fice daga falon. Hajja ta ce, ka ji gantalalliya ƙawar mahaukaciya kawai. Uban waye hamagon uban naki? To mu dai zuri'ar mu babu mahaukaci. Ke ubanki ya yi jihadin ya aure ta mana, ‘yar buhun uba kawai. Tuna Hafsat ta kusa get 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 abinta. Hajja ta fashe da kuka ta ce ni ku kira min Muhammad ya zo ya ga abin da muke gani. Ahmad ya cuce mu, ya zo ya ga saɓon da Ahmad ya tafka. Amma duk laifin uwarsa ce wallahi, kuma mu dai Allah ya isa. Ina laifin ka fiddo da ‘yar uwarka Umaina a matsayin wacce za ka aura. Ko ka zaɓo cikin ƙannan nan naka Suhaima da Muhibba. To ni ina ya samo mahaukaciyar matukun. Momi da har idanta ya kawo ruwa ta kalli Junaid da kansa ke ƙasa ta ce, mai da ita inda ka ɗauko ta kuma minti 30 kawai na baka. Ka je ka dawo. Juyawa yana riƙe da ita ya nufi ƙofa. Ja da Sajiya da suka ji kamar su yi shewa ana rige-rigen gudu aka bar bakin ƙofa. Junaid na ganin dishi-dishi ya nufi mota da ita, driving kawai yake, amma bai maganin gabansa da kyau, jiw yake kamar a sama yake tafiyar. Ihun da Jasmine ta yi da ƙarfi ya sa idonsa ya buɗe sosai, sai a sannan Ya ga irin tuƙin da yake da ihun da jama'a ma suke yi. Ƙoƙarin kauce babbar motar da yake ƙoƙarin karo da ita yi. Amma hakan bai yiwu ba don sai da suka yi karo. Bayan haka ya juya kan motar ya gefen titi ya cikin jama'a, nan ma ya je ya bugi da fol. Sama-sama ya dinga jin abin da Jasmine ke cewa, iya ƙarfinta take cewa umminta umminta wayyo umminta. Daga haka bai sake jin komai ba kuma bai sake sanin abin da ke faruwa ba. Alamin ne zaune cikin special ward ya haɗe kai da gadon da ke kusa da shi. Buɗe ƙofar ward ɗin aka yi ya ɗago da ƙyar daidai lokacin da Hajja ta ƙaraso gun gadon da gudu ta ɗaura hannu aka ta saki wani uban ihu tana salati. Hajiya ma suka shigo kowanne suna salati. Miƙewa Al'amin ne ya fice daga ward ɗin. Ba da lokaci ba Nasir huɗu suka shigo suka fitar da Hajja da Sajiya. Kuka Hajja take rusawa iya ƙarfinta tana cewa ku gaya min ko mutuwa yayi don Allah, wayyo mahaukaciya ta cuce mu. Kila yana tuƙin ta shaƙe mana shi ya saki sitiyarin, wayyo ni dije. Sajiya dai sai matsan kwalla ake kamar gaske. Alamin ne ya zo wucewa Hajja ta bi shi da gudu tana cewa tsaya Aminu, gaya min me ya samu Ahmad ɗin. Dan Allah gaya min ya mutu ne, wayyo an ƙasar Muhammadu dan shi ɗaya gare shi. Tafiya kawai Alamin yake tana bin sa da gudu har ya isa ward ɗin ya shiga ya rufe ƙofar. Ya sa makulli ta fashe da matsanancin kuka ta ce Allah ya isa tsakanina da kai ɗan iska. A hankali Alamin ya ƙarasa gadon da Junaid ke kwance yana kallon shi. A kafaɗar shi ya ji ciwo banda nan babu wani waje kuma sai dai lokacin gaba ɗaya bai da hayyacinsa ba. Juyawa yana kallon Jasmine da ke kwance a wani gadon da lokacin ita ma bata farfaɗo ba. Ya zauna gaba ɗaya ya haɗe kai da gado. Shi ne mutum na farko da aka fara kira aka sanar ma hatsarin, wanda hakan na nuni da shi ne mutum na ƙarshe da suka yi waya da Junaid ɗin. Buɗe ƙofar ward ɗin da aka yi abbansa ya shigo da wata nas biye da shi a baya da clinic tray. Mikewa ya abu ya ce me amfanin saka su a gaban da ka zo ka yi, alluran ma ba a gama ba. Baya ya koma abu ya dafa goshin Junaid ya kuma yi masa gwaje-gwaje sannan ya juya ya koma gun Jasmine. A goshinta ta ji ciwo sai gwiwarta ɗaya ita ma ya mata gwaje-gwajen da zai yi ya juya yana kallon Alamin ya ce, ka karɓi allura hannunta ka musu, in ka gama ka zo ofis ka ɗau wanda za ka zuba a ruwa. Daga haka ya juya ya fita. Nas ɗin ta ƙaraso ta miƙa masa tire ɗin hannunta ya karɓa ta juya ta fita. Junaid ya fara yi ma sannan ya ƙara sabon Jasmine ya mata. Kasa fita daga wata ɗin ya yi ya koma ya zauna duk jikinsa ba ƙwari. Abansa ne kuma dawowa tare da abban Junaid. Abba ya ƙara sabon gadon yana kallon Junaid da ganinsa kasan kawai yana ɓoye tashin hankalinsa ne. Allah ya bashi lafiya kaɗai ya ce ya juya ya fita. Abban Alamin ya bi shi a baya, Alamin ya koma ya zauna har bayan azahar babu wanda ya farka cikinsu. Har lokacin kuma Hajja na asibitin tana rera kuka har an gaji an ƙyale ta. Sajiya duk sun koma gida kiran la'asar ya sa Al'amin ya fita daga ward ɗin don zuwa yin sallah. Yana fitowa ko minti 5 ba a yi ba Jasmine ta buɗe idonta a hankali. Bin ɗakin ta shiga yi da kallo a hankali har idon ta ya sauka kan Junaid. Ƙoƙarin miƙewa zaune ta yi ta ji kamar an tsikara mata allura a gwiwarta. Ai kuwa ta kalli drip ɗin ganin a jikinta yake ta koma da sauri ta kwanta tana kallon drip ɗin hannunta. Fisgewa ta yi ta ajiye ta kusa minti 7 zaune kamar mai son tuno abu, wanda hakan da take yi ya sa kanta ya mata wani mugun nauyi. Ga tsara mata da yake kamar tsaga mata da yake kamar zai tsage. Ƙara ta yi ta riƙe kan da hannu biyu ta ji abu kamar hula. An zagaye mata da sauri ta cire hannunta. Bayan kusan minti 2 ta ji ciwon ya ragu. Sakowa ta shiga yi a hankali daga kan gadon kamar mai tsoron tiles ɗin ɗakin. Ta dinga tafiya tana ɗingishi har ta isa gadon da Junaid ke kwanci. Tana leƙa fuskar shi. Komawa baya ta yi da sauri sai kuma ta saka kuka tana yarfa hannu.
Lokaci ɗaya tana kare ma ɗakin kallo. A hankali ta ce, "Ummi." Sake leƙa fuskarsa ta yi a kusan minti 2 idonta a kan shi. Kafin ta juya a hankali ta bar wajen, muryoyi ta ji daga waje, ta nufi wani ƙofa da ta gani da gudu. Ta buɗe ta shige ta fashe da kuka. Ji ta an rufe ƙofa can waje, ta yi saurin jingina a jikin ƙofar bathroom ɗin. Kallon gadonta kawai Alamin yake da mamaki, can ya juya ya kalli Junaid, da sauri ya nufi toilet ɗin. Tana jin ya murɗa ta juyo da sauri ta tura ƙofar da duk hannunta biyu. Sau ɗaya ya tura ƙofar ya buɗe, ta koma baya da sauri tare da juya masa baya. Kallonta ya tsaya yi da mamaki, a hankali ya ce, "Jewel." Zaro ido ta yi, zuciyarta na bugawa, har lokacin kuma bata juyo ba. Ƙarasawa ya dafa ta ce, "Jewel." Ƙara ta yi da ƙarfi, ya saurin juyo da ita ya ce, "Ni ne fa." Zitai tana kallon fuskar shi sa, zuciyarta na bugawa. Murmushi ya sakar mata ya kama hannunta ya ce, "Na yi farin ciki da kike lafiya." Fuske hannunta dai da sauri ta fashe da kuka ta ce, "Ummina." Tana faɗin haka ta sake juya masa baya tana rera kuka. Ya tsaya na kusan minti sakan 20, sautin zazzaƙan muryarta na kai kawo a kunnen shi. Ya kifta ido ya kusa sau biyar, can ta juyo a hankali suna haɗa ido ta sunkuyar da kai. Ta raba ta gefensa za ta fita, ya hanzarin tare hanyar, da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Dakata, ina ummin naki take?" Kallonsa kawai take, sai kuma a hankali ta buɗa masa hannu alamar bata sani ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Baki sani ba?" Ta gyaɗa masa kai, hawaye ya gangaro fararen idanunta. Murmushi ne ya subuce daga lips ɗin shi, a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Lokaci ɗaya murmushin ya ɓace, tunawa da ya yi sai fa ya iya zama kuma ta sai ya yi wani sabon zaman saboda ta losing memorin ta gaba ɗaya, ba ta tuno komai. Girgiza kai da sauri ya ce, "No, gaya min ya sunanki." Kallonsa kawai take, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, ki gaya min sunanki." Gefensa ta kuma raba za ta fita, ya riƙo ta ta juyo da sauri. Ta wuce hannunta tana masa wani irin kallo da ya sa hanjin cikinsa kaɗawa. Komawa baya da sauri ta fice daga toilet ɗin, ya bi ta da kallo, zuciyarsa na bugawa. Da kyar Alamin ya iya juyawa ya fita daga bathroom ɗin, ya ganta tsaye kusa da ƙofa tana ƙoƙarin buɗewa. Tsayawa yana kallon ta ta buɗe za ta fita, ya yi saurin cewa, "Dakata, ina zaki?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta fice, zaro ido ya juya yana kallon Junaid kamar idonsa biyu ɗin nan. Bayan ta yi bi da sauri ya tarar ta sauka stairs, tun kan ta ƙarasa shiga reception ya sha gabanta. Zuciyarsa na bugawa, ya dake ya ce, "Kinga, kin ga baki da lafiya, ina zaki?" Shiru ta yi tana kallon sa, ya kasa kallon cikin idonta, cikin sauyin murya ya ce, "Ki haƙuri, ki bari ki ƙara samun lafiya sai a kai ki gidanku, kin ji?" Jin bata ce komai ba ya ɗago da ƙyar yana kallon ƙwayar idonta. Hawaye ya gani fala idonta, ya ɗauke kanshi hankali ya ji ta ce, "To ina ne nan?" Ya kuma ɗagowa da sauri yana kallon ta ya ce, "Asibiti." Maimaita abin da ya faɗa ta yi a sanye, ya gyaɗa mata kai ta ce, "Me hakan?" Buɗe ido ya yana kallon ta, lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, ya girgiza kai da sauri ya ce, "Ki gaya min sunanki tukunna." Shiru ta yi tana kallon sa, can ta ce, "Suna?" Ya gyaɗa mata kai. Kafa masa ido ta yi kamar dai tana son tuno sunan. A zuciyarsa ya dinga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙara ta yi ta dafe kanta za ta durƙusa, ya sauro ta ya ɗaga ta ya nufi sama da ita. A da ya dinga yi a zuciyar shi na cewa Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, gadon da take mayar da ita ta kwanta ta rufe ido. Ya ja kujera ya zauna kusa da gadon yana kallon ta, ta kusa minti 5 bata buɗe idon ba. Can ta buɗe a hankali tana sauke ido kansa, ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Ummina." Gefen gadon ya zauna ya ce, "To gaya min inda take in kai ki." Yasin da ke ward ɗin ta tsira ma ido, da ganin ta kasan tunani take. Wani karar ta kuma yi ta rintsa ido ta dafe kanta, lumshe ido ya shi ma ya dafe kai, tausayinta na shigarta. A hankali ya ɗago yana kallonta, cikin sanyayyen murya ya ce, "Ki kwanta ki huta, kin ji?"
An jima za ki tuna inda ummin taki take sayin kai ki. Buɗe ido ta tana kallon sa, ya saka mata murmushi ya gyaɗa mata kai. Komawa ta ta kwanta ya ce, "Za ki ci abinci?" Ta kalle shi ta ce, "Abinci?" Kamar mai koyon magana ta yi magana, jiki a sanye ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ta bi shi da kallo. Yana rufe ƙofar ta miƙe zaune tana kallon gadon da Junaid yake saukowa ta hankali. Ta isa gun gadon ta duka tana leƙen fuskarsa. Ta kusa minti 5 tana kallon sa, can ta kamo hannunsa a hankali, murya can ƙasa ta ce, "Daddy." Miƙewa ta yi da sauri kamar wacce ta tuno abu, rintsa ido ta yi ta dafe kanta, haɗe da yin ihu. Sosai kanta ke juya mata, wanda hakan ya sa ta faɗa kan gado. Ta ɗau lokaci ba ta ɗago ba, can ta buɗe ido a hankali ta ganta kansa. Zago ido ta yi ta miƙe da sauri tana kallon kafaɗar shi da ke jini, duk da bandejin da ke nan alamar ta fama masa ciwo. Kuka ta fashe da shi, duka hankalinta tana kallon kafaɗar tashi. Wanjan ɗin da ke kanta ta taɓa, ta sa hannu biyu ta fusge shi da ƙarfi har sai da ya fita, ta matso kusa da shi duka ta ɗaura bandage ɗin kan kafaɗar nashi. Buɗe ƙofa aka yi, Alamin ya ɗago riƙe da plate da cup ɗin tea. Tsaye bakin ƙofar yana kallon ta, ta juyo ita ma tana kallon sa, ta nuna masa kafaɗar Junaid ta ce, "Ciwo." Tana faɗin haka ta ɗan buɗe ido tana kallon abin da ta kira da ciwo kamar mai son gano abu. Ƙarasowa Alamin ya yi, sanin tana ƙoƙari ta tuna abubuwa ne, ya ce, "Eh, ciwo ne. Taho in sa miki wani bandage ɗin, kina zubar da jini." Gadonta ya nufa, ta bi bayan shi jiki a sanye, ya nuna mata inda za ta zauna, ta hau gadon ta zauna. Ya ajiye plate ɗin hannunsa ya ɗauko wani bandage ɗin da plaster a gabanta. Gunza ido ta yi tun kan ya taɓa kan. Yana kallon fuskarta har ya gama mata sa bandage ɗin. Murya can ƙasa ya ce, "Buɗe idon." A hankali ta buɗe tana kallon shi. Ya mata murmushi, ta sunkuyar da kanta, abincin ya buɗe ya ɗau spoon ya miƙa mata. Ta karɓa tana kallon cokalin, ya ce, "Ci." Ganin yadda take kallon cokalin ya sa ya karɓa. Ya ba abincin ya kai mata baki, ta buɗe bakin a hankali ya zuba mata. Kallon yadda take tauna abincin yake aka buɗe ƙofar ward ɗin. Abbansa ya shigo da wata nurse, ajiye spoon ɗin ya da sauri. Abba ya ƙaraso yana kallon ta ya ce, "Masha Allah, ashe ta farka, baka sanar min ba. To ina 'yan uwan nata ita?" Rasa abin cewa Alamin ne, Abba dai sai kallon ta yake ganin kamar ya san fuskar. Lokaci ɗaya ya tuna inda ya taɓa ganin ta, ya kalla Al'amin da sauri ya ce, "Wannan ba mahaukaciya nan ba ce da ka kama ran nan, me ya haɗa ta da Ahmad?" Alamin da zuciyarsa ke buga ya miƙe don ya ma rasa abin cewa. Tsawa Abba ya masa ya ce, "Ba kai kurma ne?" Da ƙyar ya ce, "Abba, ta samu lafiya ma, dama iyayenta Abba gida." Tare da Abba ya ce, "Kana son ganin ɗaya ɓangaren nawa ko Ahmad?" Sun kuyar da kai yayi. Abba ya ce, "Maza ka fitar min da ita daga nan ka maida ta gun iyayenta, mutumin banza kawai." Juyawa Abba ya bar wajen ya isa kusa da Junaid ya gwaje-gwajensa, ya jima yana kallon sa kafin ya kalli nas ɗin ya ce, "Ina tunanin za mu duba ƙwaƙwalwarsa. Ya ɗau lokaci bai farfaɗo ba." Da aka ya juya ya fita, nas ɗin ta bi bayan shi. Tunda Alamin ya ji abin da Abba ya ce, gabansa ya faɗi ba kaɗan ba, ya ƙarasa gadon da sauri yana kallon Junaid. Kansa ya dafa na kusan minti 3 sannan ya cire hannunsa a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Abokina, don Allah don annabi, ka dawo ko don mara lafiyarka." Juyawa yana kallon ta ya gawaye idonta, ya ƙarasa da sauri ya ce, "Me ya faru?" Ta fashe da kuka, shiru yayi yana kallonta don ya lura da ba kowane magana ma take ganewa ba. Kama hannuwanta ya hankali ya ce, "Ki haƙuri kin ji, zan kai ki gidanku." Ita dai kallonsa kawai take tunanin inda zai kai ta yake. Sanin in har Abba ya dawo ya kuma ganin sa ransa zai ɓaci, gashi bai son barin Junaid. Muda ƙofar ɗakin aka yi ya juya da sauri, Momi ta shigo tare da Umaina da Fatima. Jikinsa ya sanyi ya sunkuyar da kai, Umaina ce ta yi ƙarfin halin ƙarasa kusa da gadon da Junaid yake. Ta durƙusa ta fashe da kuka, Fatima ta juya ta fice daga ward ɗin. Momi ba ta iya ta ƙaraso cikin ɗakin ba, Umaina ta kamo hannunsa. Cikin rawan murya ta ce, "Please ka tashi ya eji." Al'amin ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Zai samu lafiya, ki daina kuka kin ji."
Juyawa Momi ta ita ma ta fita daga ɗakin. Umaina ta kalle shi hawaye na bin kuncinta ta ce, "Me yasa har yanzu bai tashi ba?" Ɗago ta ya ce zai tashi nan da wasu 'yan mintuna insha Allah. Kallon Jasmine da ke ta kallonta ta yi kamar ta juya ta fice daga ward ɗin. Tana kuka sosai, juyawa yana kallon Jasmine. Ya ƙarasa kusa da ita, hawaye na gangarowa idonta, a hankali ta ce, "Yayanta ne?" Kallon mamaki yake mata don in ta yi wani maganar kamar ba ita ba. Gyaɗa mata kai ya ce eh. Daga haka ya zauna ya ci gaba da bata abinci. Kaɗan ta ci ta ɗauke kai, zai yi magana aka buɗe ƙofa, miƙewa ya da sauri. Ab gabansa ya faɗi, abbansa ne ya dawo ya ce, "Abba, yanzu zan fita da ita wallahi." Wani kallo Abba ya masa sannan ya nufi gadon da Junaid yake. Wani ruwa ya sa masa ya juya yana kallon Alamin ya ce, "Tana gama karɓar sauran treatment ɗinta gobe ka fitar min da ita a asibiti. Kar ka banni na daɗa maimaita maka gobe." Kai ya gyaɗa da sauri ya ce yasa, juyawa Abba ya fice. Alamin ya sauke ajiyar zuciya ya zauna ya takumi, da dukkan alamu ta yi losing ɗin memory ɗinta, amma kuma ba duka ba, tana ɗan tuno wani abun. Kuma zai ɗauki wata watanni kafin ta dawo daidai, shi ma sai tana shan magunguna ana kuma yi mata abubuwan da ya dace. In kuma Allah ya sa ta yi tozali da wani nata, ƙila ta dawo gaba ɗaya. Hankali ya ɗaga kai yana kallon ta ya ga ta jingina jikin gado idonta a lumshe. Miƙewa ya da sauri ya kwantar da ita, ta buɗe ido ya saka mata murmushi ya ce, "Ki yi bacci my jewel." A hankali ta ce, "Bacci?" Ya gyaɗa mata kai, daga haka ta lumshe idonta. Har 12n dare yana ɗakin hankalinsa ya tashi sosai ganin Junaid bai farfaɗo ba har lokacin. Wata nas ce ta zo ta ce Abba na kiransa, ya miƙe ya fita jiki ba ƙwari. Yana fita Jasmine ta farka ta miƙe zaune da sauri tana kalle-kalle. A hankali ta sake cewa, "Ummina." Ta kusa minti 10 ta zauna ta ga Junaid na motsi, ido ta kafa mishi. Can ta sako a hankali ta iso kusa da gadon ta duka. Tana kallon sa, a hankali ya buɗe idonsa ya shiga kalle-kallen ɗakin. Idonsa ya sauka a kanta. Ta ɗan koma baya ta ce mai sleep kawai. Kallonta kawai yake, ta ɗan yi murmushi ta buɗa masa manyan idonta ta kuma cewa, "Ka yi bacci." Ta uwa nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.